Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda kuka ta yi sosai har sai da maƙoshinta ya bushe sannan ta sassauta wa kanta. Har kuma lokacin Hilal na rungume da ita yana rarrashinta. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Fiyar ta ɗago kai ta kalle shi da kumburin idanuwanta. Kar ki sa damuwa a ranki, kin ji? Mijinki yana son ki matuƙa kuma baya da niyyar cutar da ke. Ta ɗaga kai daga jikinsa, tashi ka je, kar na shiga mata haƙi. Zan je, amma sai kin yi min alƙawarin za ki yi bacci. Zan yi. Babbar rigar sa ya cire da ita ya gyara mata fuskar ta, ya goge majinar da ta ɓata mata gaban rigar, sannan ya kai bakinsa cikin nata yana kissing. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana kissing ɗinta da shafa wani ɓangare na jikinta, har sai da ya tabbatar ya kashe mata jiki sannan ya ɗaga ta ya kalle ta. Good night, Fair. Good night. Sai ya sumbaci goshinta. Ki yi mafarki na, ina son ki. Ɗan murmushi ta sakar masa kaɗan sannan ta sake shi ya tashi. Ya bar mata ɗakin zuciyarsa cike da zumuɗin zuwa gurin amaryarsa. Da sallama ya shiga ɗakin yana murmushi, sai ya zauna kusa da ita. Ya kai hannu ya yaye lullubin da ke kanta. Wannan amarya bakinta da tsada yake. Har ta kasa amsa sallamar angonta. Hawayen da gani a fuskar ta ya tada hankalinsa, don bai zaton macen da ta kai kamar Kulsum idan an yi mata aure a zamanin nan za ta yi kuka ba. Wannan hawayen na menene, my queen? Ashe yau ba ranar farin cikin mu bace. Ai kamata ya mu gode wa Allah ko? Ita kanta bata san hawayen na menene take ba, na farin ciki ne yau Allah ya gwada mata aurenta, ko kuma na yayin da take ciki ne na baƙin cikin rabuwa da iyayenta. Matsawa ya dab da ita, sai ya kai tattausan hannunsa ya share mata hawayen, ya kwantar da ita a jikinsa, ya sa babban ɗan yatsansa ya bi babban ɗan yatsansa ya riƙa shafa jikinta da shi. Ranar yau ba ranar kuka ba ce, ranar murna ce, rana ce da zaki gode wa Allah kuma ki shirya karɓar angonki da kyakkyawar tarba. Noƙe kanta ta yi cikin ƙirjinsa, jikinta na amsa saƙon da yake da yatsunsa. Tana jin wasan ya canza salo, ta zame jikinta, idon cike da nauyi ta kalle sa. Murmushi yana wani limsa ido yana buɗewa, sannan ya janyo ledar da ke gefen su ya buɗe, ya ɓalle lemukan da ke cikin kwali, ya ɗauko kwaf ya zuba mata, duk yadda ta so ta ƙi ci da kanta ƙin yarda yayi. A dole ta haƙura ya bata da kanshi. Ba dan tana jin daɗin yadda yake bata ba, abin ka da wanda bai saba ba. Bayan sun gama ya riƙe hannunta yana murza lallen da ke hannunta da ya yaba, amma wadda ta yi miki lallen ta iya lalle gaskiya, ya yi kyau sosai. Yadda yake taɓa hannun nata ya sa tsikar jikinta tashi, duk hannayensa ya sa yana taɓa hannun nata. A ɗan space ɗin da take tsakanin fingers ɗin nata ya sa one finger ɗinsa yana mata tafiyar tsutsa. Sai kallon yanayin ta yake, gaba ɗaya idon sun koma kamar ba nashi ba. Janye hannun ta ta miƙe tsaye. Bari mu tashi mu yi sallah. Murmushi ya ɗan yi, sannan ya tashi ya nufi banɗakin. Tunda sun yi sallah godiya, bai yarda ya kai hannun shi ya sake taɓa jikinta ba. In ban da kayan bacci da ya ciro a cikin kayansa ya miƙa mata, sai shi ma ya saka nasa, sannan ya hau saman gadon ya kwanta, ya bata baya. Bai juyo ba sai asuba. Bayan sun yi sallah ta hau gado ta kwanta, shi kuma ya fita don dubawa uwar gidansa. A kicin ya ji motsinta, hakan ba ƙaramin bashi mamaki ba, da sauri ya nufi kicin ɗin ba don zuciyarsa ta yarda da ita ɗin ce a kicin ɗin ba. Wow Fair, me kike yi? Ta juyo ta kalle shi da murmushi a fuskarta. A can a can da kwalliya kamar ita ce amarya. Breakfast nake haɗa muku. Ya zagaye ƙugunta da hannayensa, zuciyarsa cike da jin daɗi. Seriously Fair, amma gaskiya kin yi kyau kuma kin kyauta. Faɗa min, jiya kin yi bacci? Na yi bacci mana. Ai sawa na raina zan iya. Good girl. Ya ja hancinta wanda hakan ya sa ta dariya. Amma ni doctor ina jin tsoro kar yarinyar nan ta amshe min kai. Wasu ba aure Allah suke ba, burin su kawai su fitar da matar gida su maye gidan 'ya'yanta. No, no, wannan yarinya ba irin ta na auro ba miki ba. Tana da tarbiyya fiye da tunaninki. Allah ya sa. Amin. Sai da ta ɗago kai ta miƙa masa bakinta suka yi kiss, sannan ya rungume ta a kafaɗa kamar wani ƙaramin yaro. Har ta gama soya dankalin rungume yake da ita a baya, sai da ta fara jera kayan abincin sannan ya sake ta ya nufi zuwa ya tashi Kulsum. Har lokacin bacci take hankalinta kwance, da murmushi ya ƙarasa kusa da ita. Zanin baccin ya fara janyewa, ya sa hannun shi ta ƙasan wandon baccinta ya soma shafa ƙafarta zuwa cinyarta. Wani yar ta ji, sai ta yi saurin buɗe ido tana tashi tana kallon sa. Murmushi ya hau saman gadon ya ɗora kansa saman wuyanta. Good morning, queen, ina fatar kin tashi lafiya. Kamin ta amsa masa ya zura harshen sa yana lasar wuyanta.
Ya kai hannun saman ƙirjinta ya soma murza breast ɗinta a hankali. Limshe ido ta yi zuciya cike da ƙyamar abin da yake mata, tana jin ya fara ƙoƙarin ɓalle buturin ɗin rigar baccinta, ta yi saurin riƙe hannunsa ta buɗe ido ta tashi. Sai shi ma ya miƙe tsaye yana murmushi. Je ki yi brush, za mu ci abinci. Bata ce komai ba, sai kawai ta yi murmushi ta nufi ban ɗaki. Shi kuma ya fice ya nufi sashen ɗakin don wanke bakinsa. Bayan ta fito ta ɗauki mayafinta na jiya ta nufi ta rufe jikinta, sannan ta nufi falon. A lokacin Hilal har ya hallara a dining yana riƙe da hannun uwar gidansa. Sai da ta ji abu ya doki zuciyarta, sai ta ji kamar kar ta ƙarasa gurin dining ɗin, sai dai ta yi ƙarfin halin ƙirƙirar murmushi ta ƙarasa tana gaisawa da Rashida. Rashida da kanta ta zuba ma Nihal abinci, sannan ta zuba ma Kulsum, sai ta zuba ma kanta. Ina Iza? Kulsum ta tambaya. Sai Rashida ta yi murmushi ta ce suna bacci, a ranar 9:30 za su je Islamiyya. Idan na tashe su yanzu za su dame mu ne kawai. Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin zaunawa. Zaman ta ke da wuya sai hawaye gangaro a idonta ya wanke mata fuska, da sauri ya tashi. I'm sorry, ta nufi ɗakinta, sai Hilal ya yi saurin tashi ya rufa mata baya. A take na ‘yan Kulsum ya canja har ta haɗe wasu yawo da ƙarfi. Ta sauke ajiyar zuciya tana kallon yadda abincin ya fita a ranta. Namra. Tara saura mintuna Namra ta saci jiki ta nufi gidan su Azima, sai da ta kusa ƙarasawa sannan wani tunanin ya zo mata, sai ta yanke tafiyar ta dawo gida. A lokacin an buɗe ma Abba gate zai fita, ta ji kunyar ganin sosai, sai dai sa'ar ta ɗaya dawa ne ta yi ba fita ba. Da me za ta ce masa? Lokacin da ta kawo kusa da shi ya zuƙe gilashin motarsa yana wani kallon ta. Daga ina kike? Ta ɗan yi jinkiri wurin bashi amsa saboda tunanin ƙaryar da ta masa. Azima ce ba ta da lafiya shine na je na duba ta. Da izinin wa? Anti. To kada na sake ganin kin fita ke kaɗai. Bai jira amsa ta ba ya mayar da gilashin motarsa, direba ya ja shi suka yi gaba. Ta hanyar kicin ta biyu ta shigo falo, sai raba ido take kar wani ya ganta. Alhamdulillah falon ba kowa, hakan ya sa ta jin daɗi, cikin nutsuwa ta nufi ɗakin Anti Amarya. Da sallama. Wa alaikum salam, ta amsa sallaman Namra yayin da ta aje kofin tea ɗin da ke hannunta saman bedside drawer. Kusa da ita Namra ta zauna tana zaune maganar da za ta mata. Anti, kin ga jiya ai Maryam ta bani wasiƙa ko? Mm. Asim ne ya bar min ita. Wai ya zo bai same ni ba shine ya rubuta min lambar wayarsa. Sai na kira da wayar Maryam ya ce mu haɗu a gidan su Azima. Anti Amarya ta girgiza mata kai. A'a, ke yanzu girman ki ne a ganki a ƙofar gidan wasu kina fira? Ya zo gidan ku mana, sai ka ce wani baƙo. Wai shi ina jin daɗin idan ya zo nan gidan ne? Shin ya ci za mu yi? Ai ko yanka naman sa ake dole ne ya zo nan tunda yana son ki. Shiru Namra ta tana nazari, Anti Amarya ta taɓa baki. Allah dai ya sa kina son Asim ɗin nan, yana son ki kamar yadda kike son sa. Murmushi kawai Namra ta yi, ta kai hannu ta ɗauki wayar Anti Amarya da ke gefenta. Bari na kira shi. Sai ta tashi ta fita. Ɗakin ta dawo ta sake ɗauko takardar ta saka lambar ta kira. Ringing ta yi ta yi har ta katse ba a ɗauka ba, sai da ta ƙara kira sannan ya yi picking. Tana yi masa sallama ya gane ta. Namra, gani a gurin ban ganki ba. Ina gida, ni ta ce sai dai ka zo gida. Namra, ina jin tsoro. Ba na son zuwa gidan nan naku, kallon wulaƙanci ake min. Ka zo mana, babu kowa ma. Hajiya tana part ɗinta, Maryam da Hindata sun tafi makaranta, Abba ma ya fita. To gani nan zuwa. Idan ka shigo ka je garden. Daga haka ta kashe wayar ta mayar wa Anti Amarya. Anti, ga wayar ki, na gode. Ke kin halaka taki wayar ko? Murmushi ta yi ta juya ta fice. Firij ta buɗe ta ɗauki lemo da kofuna sannan ta nufi garden zuciya cike da zumuɗin son ganin masoyinta. Aƙalla ya ɗauki mintuna 15 sannan ya iso, da faɗuwar gaba ya buga ƙofar gate ɗin. Sai mai gadin su ya buɗe masa yana tambayar menene. Ni ne ko Namra na ciki? Eh, tana ciki. Mai gadin ya buɗe masa ƙofa yana mamakin ganin sa. Gidan ba baƙonsa ba ne, don haka bai sha wahala ba wurin ɗaukar hanyar da za ta sada shi da garden ɗin. Namra ya hango ta miƙe tsaye tana kallon shi idonta cike da ƙwalla, shi ma murmushi yana kallon yadda ta rame ta yi baƙi kamar ba ita ba. Namra, shi zan ƙara ganin ki. Bata ba shi amsa ba. Sai kawai ta nuna masa kujerun da ke facing ɗinta. Bayan ya zauna sai ta zauna tana share hawayenta. Asim, ina ka tafi? Katsina na je gurin wani ƙanin mahaifina. Ina riƙe masa aikin jima da yake yi. Haba Asim, shi kenan sai ka gudu ka bar ni, kana ganin kamar ka min adalci kenan? Namra, idan kika auri wani ba ni ba, mutane za su min dariya, ban san da wani ido zan ɗaga kai na kalli mutane ba. Matuƙar ka ce za ka biyo ma dariyar mutane, ba za ka iya aikata komai ba Asim. Ni ma da na biyo dariyar mutane da ban yarda da na aure ka ba. Yanzu ka watsar da karatunka. Abin da nake da yaƙinin shine zai taimaki rayuwarka. Ba karatu ne a gabana ba yanzu. Faɗa min, da gaske mahaifinki ya yarda mu yi aure? Ya yarda, shi yasa ya sa a nemo ka. Kuma ina jin ba zai sa mana date da nisa ba. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Amma Namra, kina ganin za ki iya zama da ni? Ba zan iya zama da kai ba na amince zan aure ka. Ya kake wannan magana kamar baka san Namra ce a gabanka ba? Ina gaman kamar yanayina da naki ba ɗaya ba ne ba. Ba mu da bambanci, ai duk mutane ne mu Asim. Namra ta faɗa. Haka na ji kuma ni aka yi zargi da sace ta ko?
Kamar yadda ake zargin na sace ki. Ta share hawayenta. Wa ya faɗa maka? Ai abin duniya baya boyuwa, Namra. Kuma kin san akwai munafukai da yawa a duniyar nan. Shi yasa na yanke shawarar barin garin gaba ɗaya. Ko da mun yi aure a Katsina za mu zauna, tunda ban da gurin ajiye ki a nan, amma can family house ne, akwai ɗakuna da yawa, sai dai na ƙasa ne. Amma Asim, kana ganin zaman mu a can zai yiwu? Karatun ka fa? Na riga na yafi karatu, Namra, kuma zaman mu a can zai fi, saboda har ga Allah nan ba mu da gurin da zan iya ajiye. Kuma kin ga nan idan mun ci za a gani, idan ba mu ci ba ma za a gani, kuma abu kaɗan za a zo gidanku a faɗa, can kuma babu wanda yake sanin abin da muke aikatawa. Ina kama masa aikin jima, ni ma ina da samun nawa, kin ga koda da shi za mu iya cin abinci kamin Allah ya mana wata hanyar. Amma Asim shi ya ce zai baka gida a can, ni ne zan fi daɗin mu zauna a nan. A take ya canza fuska. Ko biki yarda da ni ba ne? Zan roƙe shi ne ya ba mu gurin zama. Ko ni a tunanina, Namra, ko a cikin wuta na ce ki zauna za ki iya zama in har kina so na. Ina son ka Asim, kuma zan zauna da kai a duk inda ka aje ni. Yanzu ka je ka samu magabatanka su zo ga Abba. Murmushi ya sauke ajiyar zuciya. Zan yi haka insha Allahu, na gode sosai. Ba su yi wata doguwar hira ba suka yi sallama, ko lemon da ta kawo masa bai sha ba, cikin rashin jin daɗi ta nufi shiga falon. Har ta nufi kicin ta aje lemon tare da tunanin kalaman Asim da ya yi mata. Idan ta ce ba ta yi zama a can ba zai zarge ta, sai dai har ga Allah ba ta jin zaman ta can ɗin zai fi. Ba ta yi ta labarta ma Anta Amarya komai ba, sai kawai ta shige ɗakin tana shawarar zuciyarta don nema musu mafita. Kulsum. Sun ɗauki lokaci kafin su fito, wanda suka fito har Kulsum ta yi nisa da cin abincinta. Sorry mun barki kina cin abinci ke kaɗai. Rashida tana faɗa tana ƙoƙarin zama, kallon ta kawai Kulsum ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Del ya lura da yadda yanayin Kulsum ya canza, hakan ya sa ya zauna kusa da ke dab da ita, ya ɗauki abincin ya maida a gurin. Sosai da sosai hakan ya sosa ran Rashida. For the first time in history jikin mijinta yana gugar jikin wata mace. Wasa ya rinƙa yi da abincin ta kasa ci, Hilal ya lura yanayinta amma bai kula ta ba. Har ya gama cin abincin tare da Rashida. Tashi Rashida ta yi ta kwashe kwanukan, sai ya riƙe mata hannu. Bar su kawai, je ki shirya kanki, zan kwashe kayan. Ni ma na iya aikin ai, amma kamin nan zauna mu yi wata magana. Ba musu ta koma ta zauna, sai da ya ja dogon numfashi sannan ya ce, Rashida, Kulsum, ina so ku bani aron hankalinku. Ban auri Kulsum ba dan na wulaƙanta Rashida, kuma ban auri Kulsum ba dan bana son Rashida ba. Yanzu nauyin ku duka yana kaina. Don haka ina fatan za ku taya ni sauƙe nauyin da Allah ya ɗora min, ba wai ku tada min hankali ba. Zan fi kowa jin daɗi idan kuka haɗa kanku. Zan iya zama abin kwatance idan kuka kwantar min da hankali, ba zan iya gane wace ta fi sona ba, sai ta hanyar kwantar min da hankali da kuma kyautatawa. Ba na son wani rashin jituwa ya shiga tsakaninku. Kuma ban ɗauka an yi an ce duk wanda take ganin ba a yi mata daidai ba, za ta iya magana. Kulsum sai ta fara magana bayan ya kai aya. Insha Allah za ka same ni mai biyayya. In dai ta gefe na ne, insha Allah ba za a taɓa samun matsala ba. Kuma ina fatan wasu abubuwan da zan yi cikin rashin sani Amma Rafiq za ta tunatar da ni. Insha Allah ina fatan ni ma za ki tunatar da ni. Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Sai dai sai kin yi haƙuri da su Izza saboda ba sa jin magana. Rashida ta faɗa tana mai jin sassauci a zuciyarta. Ba komai, ai yara na kowa ne, yaranki ai nawa ne. Bilal ya ji daɗin yadda suka yi dan sun sake da juna, ya san nan gaba komai zai wuce, kishi ne kawai wanda ba a rasa ba. Bayan sun ɗan yi fira ta tashi ta nufi ɗakinta. Rashida kuma ta nufi ɗakin yaran ta ta tashe su. Shigar da ta yi a ɗakin ya bata damar kallon irin dukiyar da mahaifinta ya zuba mata. Ta ji daɗi matuƙa sai da ta ƙare ma ɗakin kallo sannan ta ɗaga hannu sama ta yi ma Allah godiya. Sannan ta nufi banɗaki ta yi wanka cikin koriyar atamfa ta shirya ta caɓa ado. Sannan ta ɗauki wayar ta kira Momi da Dadi ta gaishe su. Wurare 2:30 Salma ta zo gidan, aiko Kulsum kamar ta haɗe ta, sai duk ta ji kamar ta haɗe bata ganta ba. Ɗakin da ta kai ta kawo mata abinci da abin sha, sai da Salma ta ci ta ƙoshi sannan ta kalli Kulsum tana yaya ta ce, komai mai lokaci ne, yau dai gashi na ci abincin gidan Kulsum.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.